Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar nan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah ga wani sirri mun zo muku da shi, wanda in Allah da za ku mana addu'a, matuƙar addu'a. Domin ɗabi'a ce ta wani mutum idan kana mu'amala da shi wanda yake so ya mallake uban gidan shi ko ya mallake mai gidan shi ko ya mallake abokin hulɗan shi ko yake so ya mallake wani mutum wanda zai zama. Amma dan Allah muna kira ga 'yan uwa, kada ka yi ma wani mutum wannan sirri na wagalla ya dai zi kudratin rama qatalahu, matuƙar mutumin nan ba mai kuɗi ba ne. Domin tsakani da Allah duk mutumin da kai mu wannan sirrin idan ba mai kuɗi ba ne to ka cuce shi, ka cuci kanka. Domin abin da zai ci wallahi a gidan shi zai dinga sayarwa yana kawo ma. Da haka mun ba da wannan ne ga irin waɗanda suka wahala akan ɗan siyasa ko suka wahala akan ubangida, ko irin mutanenmu da suke ƙasashen waje suke wahala da bature ko da balarabe wadda baya musu komai baya ba su komai. To da saboda su muka sa irin wannan sirri, ko irin mutanenmu masu hulɗa da 'yan siyasa wadda zaka gama wahalarka akan mutum amma sai ya cimma matsayin shi ya samu abin da yake so, ya wance kalar da kai, ya zubar da kai, ya watsar da kai, ya manta da kai. To insha Allah su muka sama irin wannan sirri kuma suna iya amfani da wannan sirri. Wannan sirri na wagalla ya dai zi kudratin rama qatalahu ana rubuta shi a jikin wuƙa na 'yan kwale-kwale. Za a rubuta ƙafa ɗaya a bayan a ƙarshen qatalahu sai a sa sunan shi. Sai a kuma rubuta galla ya dai zi kudratin rama qatalahu, shi ma dai ƙafa ɗaya a ƙarshen qatalahu ɗin shi ma sai a sa sunan wanda ake so a mallaka, ko sunan wacce ake so a mallaka, ko wanda ake so Allah ya hore shi. Ubangida wanda aka tabbatar da cewar shi wannan mutumin mai kuɗi ne, wanda an yi abubuwa na a mallake shi, an yi an yaƙi mallakuwa, to da Allah shi ya kamata a yi ma wannan sirri. Idan aka rubuta wannan sunan, to insha Allah dama an samo ragowar likafani. Za a samo ragowar likafani a laulaye wannan wuƙar, a nannaɗe ta ta naɗu sosai. To bayan ta naɗu sosai insha Allah za a tafi, za a je za a yi mata sallar gawa. Bayan an gama mata sallar gawan nan insha Allah za a zo a kawo a haƙa rami kamar yadda ake ramin gawa. Za a zo a sa ta cikin wannan rami. Za a faɗi abubuwan da ake buƙata da abubuwan da ake roƙo ko abubuwan da ake so a samu. In an yi sallar an gama insha Allah sai a kawo ƙasa a binne wannan gawa. Billahi azimu kowa daidai ka yi mashi wannan, yadda ka san na lahira ba zai iya magana ba, haka kai ma zai dinga kyautata maka, yana baka duk abin da kake so, haka zai dinga baka duk wani abu da kace ya yi maka. Amma dan Allah muna kira kada a yi mu wanda aka san bai da komai ko bai da kuɗi. Wannan sirri na wagalla dai hizi qudratu rama qatalahu mujarrabin kaifiyan sirri ne. Da alhamdulillah wanda duk ya jarraba wannan sirri insha Allah da kansa da idonsa zai ga abubuwan da muke faɗa, kuma insha Allah sai ma yi mana addu'a akan wannan sirri na wagalla dai. Da haka muna kira da 'yan uwa na kusa da na nesa don Allah a zo a jarraba wannan sirri, in dai akan mallakar ubangida ne ko akan mallakar uwar gida ko akan mallakar mai gida, wadda sai abin da ake so sai abin da aka ce yayi sannan zai yi. Da Allah a samu wuƙa na 'yan kwale-kwale da sauran abubuwa da turarukan aikin nan da ragowar likafanin, dan Allah a zo a yi wannan aiki wadda duk kai ma sai yadda ka juya shi, sai yadda ka ce, sai abin da ka faɗa mashi, sai abin da ka hana shi, sai abin da ka sa shi sannan zai yi a rayuwar shi. Zai zama yadda ka san mai bugun jinnu a kanka, duk abin da ka faɗa duk inda ka gara shi wallahi haka zai tafi nan gurin wannan abin zai yi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira 081 300 10609 ko a kira 080 34 31 21 38.